أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke akan matsaloli da suke da alaƙa da gado, wadda sati da ya gabata mun yi bayani ne akan matsaloli da suke da alaƙa da gadon kaka namiji da kuma kaka ta mace. Inda ba manta ba, a wannan lokaci muka ce kaka namiji wanda yake gado shine wanda yake dangantuwa ga mamashin da namiji direct, ba ma ba ya dangantu da mamashi da sigar mace ba. Muka ba da misali kamar uban uba, kuma har ya ɗaukaka ya kai ga sama, kuma mun fahimci, mun yi bayanin fiskoki da yake gado. Sannan mun yi magana kuma akan matsaloli da suke da alaƙa da gadon kaka ta mace, wadda muka raba su kashi biyu. Akwai wadda ake kiranta sahiha, akwai wadda ake kiranta fasida. A sahiha ita ce mai gado, alfasida ita ce wadda ba ta gado. A sahiha ita ce wadda ta dangantu da mamashin ta hanyar mace, babu namiji a tsakiya, kamar uwar uwa, uwar uwa, ko kuma uwar uba. Ina ga wannan su ne matsaloli da muka yi bayani. Inda muka ce akwai uwar uwa, akwai uwar uba da mahaifiyar uwar uban kanta, sannan kuma akwai uwar uban uba ma ya shiga cikin su. Kaga kowanne daga ciki sun dangantu ne, a dangantuwanta da wannan mamashin bai kasance ta fiskan wa ba, ta fiskan mace ce. Muka ce kuma gadon su sudusi ne, ma'ana ɗaya bisa shida. Idan kaka ta zo ita kaɗai, uwar uwa ita kaɗai, za a ba ta sudusi. Idan uwar uba ta zo ita kaɗai, za a ba ta sudusi. Idan suka zo su biyu a haɗe, nan ma sudusin za a ba su su raba. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin abubuwa da muka karanta a wancan sati ɗin. Za mu shiga darasi na gaba insha Allahu. Wato saboda muhimmanci ilimin gado da kuma sarkakiya da yake tattare da ilimin gado, to shi yasa za ka ga kowane malami in ya zo zai ta maimaita wasu al'amuran saboda su nuna a bakin mai karatu da mai karantarwa, kamar yadda karatun Fatiha yake a sallah. Babu littafi da za mu karanta mu gama ba su kawo mana magada maza da mata ba. In dai za ka karanta littafin gado ne, sai sun ce maka akwai magada maza, akwai magada mata. To shine malam ya ce mana aqsamul warasatu, rabe-raben magada ɗin. Alwarasatu, magada, alal kismaini, sun rabu kashi biyu. Akwai zukur, maza, wa inas, da kuma mata. Ina ga wannan shine. Mun karanta a Izziya, mun ce magada maza su nawa ne?
15.
15. Mun karanta a Izziya, magada mata nawa ne?
10.
10. Amma ga nassi kuma nawa aka ce? 10. Aka ce maza 10, aka ce mata bakwai. Da aka yi tafsilinsu suka zamanto 15 maza, mata kuma suka zamanto 10. Da muka zo Risala, shi ma haka ya ce, maza 10, amma da muka yi tafsili muka fidda 15, mata bakwai. Muka yi tafsili suka zamanto su 10. To a nan shi ma malam sai ya kasa su guda biyu, zai magana kowane ɓangare kuma a matakinsa. Wannan kuwa shine fa'idar haddan da muka ce mu yi, wadda a zatona a yanzu kowa a nan in an ce kawo su zai kawo su.
Insha Allah.
Amma tunda watakila ba mu shiga da shirin zan yi tambayar ba, watakila sai mu yi karatu. Kaga wata rana ma tambaya ko?
Insha Allah.
Yace falwarisuna min az-zukuri ashara, magada maza su 10 ne. Akwai wanda zai daure kawo mana biyar daga ciki? Na'am, Malam Abdurrahman.
Akwai ɗa.
Na'am.
Akwai ɗan ɗa.
Na'am.
Akwai uba.
Na'am.
Akwai kaka gefen uba.
Na'am. Na'am.
Kaka gefen uwa.
A'a. Kaka gefen uba baya gado.
Kaka gefen uba. Sai
Uwa shakiki. To wa zai kara mana biyar? Yanzu shi ya ce akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai kaka, akwai ɗan uwa shakiki. Wa zai kawo mana biyar kuma? Na'am, malam.
Akwai ɗan uwa shaƙiƙi.
A, an kira shi ya.
A'a, ya faɗa.
Akwai ɗan uwa li'abi.
Na'am.
Ɗan uwa li'ummi.
Na'am.
Ɗan ɗan uwa shaƙiƙi.
Na'am.
Ɗan ɗan uwa li'abi. Baffa.
Shakiki, mun samu 10. To yanzu magadan sun kare? Mun samu 10. To ya ce 10 ne. Ko? A nan mun ce ɗa, jika, uba, kaka, ɗan uwa shakiki, shine Malam Abdulrahman ya kawo mana. Malam kuma ya kawo mana ɗan uwa li abbi, ɗan uwa li ummi, baffa shakiki, baffa li abbi, ɗan baffa shakiki. 10 ya shiga. Sun kare? To wa zai kawo mana sauran? Sauran.
Na'am.
Na'am.
Akwai ɗan baffa li abbi.
Na'am.
To. Akwai ɗan baffa li abbi. Sannan akwai maulatu ni'ima.
Na'am.
Akwai
To, ya yi kawo biyu, wa zai kawo mana uku? Akwai miji, sai waye? Za ka sake maimaita wanda ka kira? To kira su mu ji.
Akwai ɗan uwa shaƙiƙi.
Na'am.
Ɗan uwa li'abi. Ɗan uwa li'ummi. Ɗan ɗan uwa shaƙiƙi. Ɗan ɗan uwa li'abi.
Na'am. To yanzu wa za a ɗaura? Malam Hussaini.
Akwai baffa shaƙiƙi.
Baffa shakiki.
Akwai baffa li abi.
Akwai baffa li abbi.
Akwai ɗan baffa shaƙiƙi.
Akwai ɗan baffa shakiki.
Akwai ɗan baffa li abi.
Na'am.
Akwai miji.
To sun zama 15. Kuma akwai ɗaya da ya rage yanzu bai zo ba. Yanzu kuma za mu mai da su 16 kenan?
A babu, sun cika.
Ya, to mun sa maulatun nima bisa lissafi muna da 16. To, bari dai mu koma daga farko, mu yi su dukanmu, sai mu haɗa mu ga za mu samu 15 ɗin. Akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai kaka, akwai ɗan uwa shakiki, akwai ɗan uwa li abbi, akwai ɗan uwa li ummi, akwai ɗan ɗan uwa shakiki, akwai ɗan ɗan uwa li abbi, akwai baffa shakiki 10, akwai baffa li abbi, ɗan baffa li abbi, ɗan baffa shakiki, ɗan baffa li abbi, miji, maula ni'ima. Mun samu mutum 15.
Na'am.
Wa'annan su ne magada. Mun fahimci wannan?
Na'am.
To bari mu karanta su yadda malam ya kawo mana. Yace falwarisuna min az-zukuri ashara. Yace magada maza su 10 ne. Za mu yi tafsili insha Allah.
Na'am.
Al-ibnu, akwai ɗa, wa ibnuhu, akwai ɗan ɗa, wa in nazala, ko da yayi kasa. Mun samu nawa?
Biyu.
Al'abbu, uba, wa abuhu, da ubansa, kaka kenan. Wa in ala, an samu nawa?
Huɗu.
Yace ka abil abbi wa abil jaddi, shine wa in ala din kenan. Al'akhu, sai shi ɗan uwa. In ya je samu wancan ya zama nawa?
Biyar.
Biyar. Sai shi min ayi jihatin kana.
Na'am.
A kowane fiska ya kasance. Kana sawa'un, duk ɗaya ne. A kana shakikan, ya kasance shakiki ne, yanzu ya zama biyar kenan.
Na'am.
Aw li abbin, ya zama shida.
Na'am.
Aw li ummin, ya zama bakwai. Mun fahimci wannan? Sai kuma ibnul akhi li ghairil ummi, ɗan ɗan uwa, ɗan uwan da ba li ummi ba. Ɗan ɗan uwa, ɗan ɗan uwan da ba li ummi ba. Wani ɗan uwa kenan?
Li abbi ko shakiki.
Shakiki da ɗan uwa li'abi.
Ɗan uwa shakiki da ɗan uwa li abbi. Saboda haka ɗan uwa shakiki, ɗan uwa li abbi. Sai je samu wa'incan. Sun zama nawa? Ga huɗu, ga uku ko? Ga wa'incan huɗu, Ga wa'innan uku.
Tara.
Sun zama nawa?
Tara.
Bakwai.
Bakwai.
Ga wa'innan biyu. Sun zama tara. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Sai shi al'ammu, sai baffa. Wa banil ammi, da kuma ɗan baffa.
Min abihi shakikan, ko? Ko ba ka ba ne? Wanda yake a wa banu ammi min abihi shakikan aw li abbi. To sai mu shirya abihin nan ai. Mu tafi shakikan aw li abbi. Dan baffansa shakiki ko dan baffansa li abbi. Ya nuna kenan akwai baffa shakiki, akwai baffa li abbi. Idan muka ɗauki baffa shakiki muka sa a taran can ya zama 10. Ga baffa li abbi ya zama 11. Dan baffa shakiki ya zama 12. Dan baffa li abbi ya zama 13. Ina mun fahimci wannan.
Na'am.
Shine ya ce a'a, la lil ummi, a'a, banda baffa li ummi. Baffa li ummi baya gado. Fa innahu min zawil arhami. Shi kan wannan yana daga cikin dangi da ake kiransu zawil arhami. Dama mun ce dangi ya kasu kashi nawa a gado?
Uku.
Uku. Da me da me? Ya Malam Abdulrahman. Akwai masu ci da farilla. Akwai masu ci da asibci. To wannan kayi maganan yanayin gado kenan. Ni kuma ina maganan dangi. Dangi ya rabu kashi uku. Na'am.
Akwai zawul arham.
Akwai zawul arham.
Zawul siham.
Zawul siham.
Da kuma da
Wani ya taimaka? Ko za mu ce da asibai?
Asibai.
Asibi. Ai dangi kashi uku ne. Imma ma'abota rabo, masu kayyadadden rabo kenan, ko kuma asibai, su ma 'yan uwa ne, sai kuma zawul arham. Wancan kuma fiskokin gado shine ake gado da farilla, a yi gado da asibci, a yi gado da farilla da asibci. Wannan fiskoki, wannan kuma dangogi. Akwai ɗan uwa da ake kiransa asibi, wanda muka ce shine waye? Waye ne asibi?
Akwai ɗa.
A'a. Waye ne asibi? Ba ƙirga min asibai ba.
Na'am.
Waye ne asibi? Malam.
Ɗaukan.
Asibi shine wanda ke cin farilla kuma ya dawo.
Babu.
Na'am.
Waye asibi, Malam Husaini?
Shine mai ɗaukan dukan, mai karɓan dukiya.
1 over 3. Sai waye? Na'am. Waye asibi?
Asibi shine wanda zai iya cinye dukiya.
Na'am.
Ko kuma ya ci abin da ya rage bayan ba masu rabo rabon su.
Na'am.
Ko kuma a raba ba abin da ya saura
ya haƙura. Shikenan. Asibi shine mai cin abin da yake na dukiya gaba ɗayan ya kaɗaita, ko kuma ya ci abin da ya rage an ba masu farilla farillarsa. Idan kuma babu abin da ya rage sai ya haƙura. Misali kamar ɗa, in ya zo shi kaɗansa sai cinye dukiya. In ya zo da mata za a ba ta rubu'i, sai ya ɗauki abin da ya rage. Amma in ɗan uwa li abbi ne ya zo fa, ga ‘yar uwa shakikiya, ga miji, an ba wa miji nisfi, an ba wa shakikiya nisfi, babu abin da ya rage, ba sai haƙura ba. Na biyu shine ma'abota farilla, wanda suke da kayyadaddun farilla a cikin Kur'ani, wadda mun faɗe shi. Farillan gadon nan guda nawa ne? Farillan gado guda nawa ne? Na'am. Guda shida ne. Akwai da zai lissafa mana su? Na'am, malam. Daga muryanka.
Akwai nisfi.
Akwai nisfi.
Akwai rubu'i.
Akwai rubu'i.
Akwai sumuni.
Akwai sumuni.
Akwai sulusi.
Akwai?
Akwai sulusi.
Akwai sulusi.
Akwai sulusani.
Akwai sulusani.
Akwai sulusi.
Akwai sulusi. Masu cin wa'annan su ne ake kira ma'abota farilla. Kuma kowanne mun ambaci wani da suke koyi, ba wai za mu maimaita ba ne, amma mu san wannan. Sannan muka ce akwai zawul arham. Zawul arham su ne ba su asibai, ba su farilla. Su ‘yan uwa ne na zumunci masu taya karɓan gaisuwa. Amma mun yi bayani akwai yanayi da zai kai ga su yi gado. Ko a ba su gado kai. Saboda haka ya ce shi ɗan baffa, baffa li ummi, baffa li ummi baya gado. Ma'ana ɗan uwan mahaifinka li ummi, kaga kai baffanka ne, ba zai gado ba, bellantana ma kuma ɗansa. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Azzauju, sai kuma miji, ya zama 14.
14, na'am.
Almu'tiqu, sai kuma wanda ya ‘yanci, shine man menene?
Maula bi ni'ima.
Man me? Man yadullu, me? To, a taƙaice da almu'tiq shine wanda ya ‘yanci, rubutun bai fita ba.
Ma'ana wadda ya ‘yanci, mutumin da yake da bawa ya ‘yanta bawa, shi ma zai yi gado, shi ake kira maula ni'ima.
Na'am.
Wa'annan su ne mutum 15 in muka duba. Sai shi ammal warisatu minan nisa'i, amma magada daga mata, fa saba'un, bakwai ne. To, shi ma bari mu ɗauki tsarin ɗazun mu gani, tunda mun yi ta karantawa a baya. Mu ga shin za mu samu bakwai ko kuma ya me za mu samu. Wa zai ƙirga mana guda ukun farko na mata ɗin nan? Ismail. Akwai ya, akwai uwa, akwai mata. To, wa zai kara mana wani biyu ko uku? Na.
Akwai ƴar ɗa, akwai uwar uwa, akwai uwar uba.
‘Yar ɗa. Akwai uwar uwa. Akwai uwar uba. Sai waye kuma zai kawo mana wani?
Akwai 'yar uwa shakikiya.
Akwai ‘yar uwa shakikiya.
Akwai 'yar uwa li'abbiya.
Akwai ‘yar uwa li'abbiya.
Akwai maulatin ni'ima.
Akwai maulatun ni'ima.
Sai miji. A'a, mata nake son ce.
Mata ko?
Eh.
To li'ummiya kuma ina take? Kaga mun wuce 10 ma fa. Ni ko ba na son mu wuce 10 nan. Ko su sai a bakwai kawai, ko kar su wuce 10. To wani ya daure ya kawo mana 10 mana. Tunda mun yi shi a baya, wataƙila in aka kawo su haɗe za mu gane su. Malam, bismillah.
Akwai ya.
Akwai ya.
Akwai ƴar ɗa.
Akwai ƴar ɗa.
Akwai uwa.
Akwai uwa.
Akwai uwar uwa.
Akwai uwar uwa.
Akwai uwar uba.
Akwai uwar uba.
Akwai ƴar uwa shaƙiƙiya.
Akwai ƴar uwa shakikiya.
Ƴar uwa li'abbiya.
Ƴar uwa li'abbiya.
Ƴar uwa li'ummiya.
Ƴar uwa li'ummiya.
Sai mata.
Sai mata.
Sai wanda ta ƴanta.
Sai kuma maulatun ni'ima. Shi yasa a jarabawa in an ce kawo biyar daga cikin 10 sai ka sha wahala. Amma in an ce kawo 10 duka sai ka ga ka kawo su. Tun da dama abin hadda ne. Mun fahimci wannan?
Na'am.
To wannan su 10 kenan. To bari mu ga malam kuma ya zai takaita mana.
Na'am.
Yace albintu, ya, wa bintul ibni, sai ƴar ɗa, wa in nazala abuha, ko da babanta ya yi kasa kasa, ƴar ɗan kenan fa. Me yasa ba shi wa in nazalat ba? Saboda ƴarta ba ta gado. Amma ɗan ɗa, ɗansa, ƴarsa na gado. To ko da ɗan ɗan ɗa ƴarsa da za ta kasance kenan nazalat, ita ma za ta yi gado. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Abin da malam yake nufi yana a gurin. Saboda za ta yi gado saboda riskonta ga namiji. Sai na biyu, na uku kai. Mun samu ƴa a can ko? Mun samu ƴar ɗa. Sai al'ummu, mahaifiya. Sai kuma aljaddatu, kaka. Wa kad farada laha annabi as-sudus, annabi ya faranta mata sudusi. Li hadisi Buraida, saboda hadisin nan na Buraida. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi ja'ala, ya sanya lil jaddati, ga kaka, as-sudus, sudusi. Idza lam yakun dunaha um, idan babu uwa. Idan uwa tana nan fa?
Ba ta yi gado ba.
Ta faɗi, uwa ta sare ta. Wani hajabu ne kenan?
Hajabul isqat.
Hajabul isqat. Wa hiya tarisu, tana gado. Bi sharɗi, da sharaɗin adami wujubil ummi, idan babu uwa. To nan kaka, sai muka ce akwai kaka uwar uwa, akwai kaka uwar uba. Mun fahimci wannan? Ga biyu, ga uku, ga biyu, sun zama nawa? Biyar.
Biyar.
Sai malam ya ce, al'uktu, ‘yar uwa, min ayyi jihatin, ga kowane jiha kanat ta kasance, shakikatun shakikiya ce, aw li abin ko li abbi, aw li ummin ko li ummiya. Mun samu nawa?
Takwas.
Uku. In ka haɗa da biyar ya zama nawa?
Takwas.
Takwas. Sai na tara, azzaujatu, sai mata. Sai na 10, almu'tiqatu, wadda ta yi ‘yanci. Liqaulin nabi, liqauli sallallahu alaihi wasallama, innamal wala'u liman a'taqa. Walittaka ga wannan da ya ‘yanci. Anan idan ka duba, mun samu mutum 10 mata, mun samu maza kuma 15. To ina so da insha Allah kowanne daga cikinmu ya yi amfani da satin nan ya je bitan wa'annan, ya haddace su, ta yadda kowanne ne in ya zo, in muka tambaye shi zai gaya mana.